Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars ta naɗa Comrade Ahmad Munzali Ɗantata Arms a matsayin daraktan tsare-tsare da harkokin wasanni na ƙaramar ƙungiyar ta matasa 'yan shekaru 12 da 13. Da yake ganawa da manema labarai jim bayan naɗin nasa, Ahmad Munzali Arms ya ce kishinsa na ganin ci gaban ƙwallon ƙafa su ne tushen da suka sanya shi shiga cikin lamarin tare da bashi ƙwarin gwiwar shiga harkokin wasanni, musamman tun daga tushe, tare da karɓar wannan mukamin.
Da ni bal, tun da na taso a rayuwata ina son bal. Bal tana ɗaya daga cikin abubuwan da suka taimake ni a rayuwa, saboda a nan Koki na tashi, Dala a Kano. So akwai abubuwan da matashi kuna gani maybe mutum zai iya zuwa ya shiga wani abun da bai kamata ba na rayuwa. So wannan position ɗin da aka bani ina jin daɗi sosai, saboda yaran nan ni na ɗauke su kamar ƙannena. Sannan ko da na haifa in ma yana son harkar bal, ba inda zan sa shi da ya wuce wannan wurin. So ina kallon su ne, ina rainon su, na san cewa nan da shekara 5 za mu canja Kano Pillars kuma a sa ido a gani insha Allah.
Ya kuma ce duba ga yadda harkokin wasanni musamman na ƙwallon ƙafa suka zama sana'a, akwai buƙatar mai da hankali wajen bunƙasa ƙungiyoyi da 'yan wasa tun daga tushe domin cin gajiyar harkokin.
So wayannan abubuwan su ne ƙalubalenmu, kuma su ne abubuwan da za mu yi focusing, mu cire mind ɗinmu a kai, mu yi harkar da gaske kuma mu yi ta mu san cewa tana da daraja, za ta kawo wani abu mai value.
Sabon daraktan Comrade Arms ya kuma bayyana wasu daga cikin abubuwan da yake ganin cewa su ne suke zaman ƙalubale tare da tarnaƙi wajen ci gaban harkokin wasannin ƙwallon ƙafa a ƙasar nan. Da fatan naɗin nasa zai zama wani tushen ci gaban harkokin wasanni a jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Daga nan Kano, Suwa Bala Gurasa.